Ta mallake dukkanin man duniya, sun ansha na Venezuela. Shi yasa Venezuela suka ɗauke Maduro, suka ba 'yan al'ummar ƙasar da manufofinsu. Suka ma hatta gwamnati ba a canja ta ba, saboda ba ita ke damuwarsu ba, man da dukiyar. Wannan yana da kyau sosai sosai mu fahimci wannan. To suna son yadda man ƙasashen Larabawan Gulf yake a hannunsu, yadda na Venezuela yake a hannunsu, man Iran da gas ɗin Iran da ma'adinan lithium ɗin Iran da ma'adinan gold ɗin Iran da sauran ma'adinai na Iran ya dawo hannunsu. Kuma wannan shine ba su samu ba a hannun Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, suka kawar da shi. Hatta regime change ɗin da suke nema a Iran, za su kawwana shi ne domin wannan dukiyar ta dawo hannunsu da kuma gabar da su ke da addini ya zama sun kawar da hukuma addini. Amma hatta kawar da hukuma addini ga 'yan MAGA ba wani damuwa su yi ba irin samun tsaron da ƙasar ta durƙusa musu su taka ta yadda suke so. Wannan yana da kyau sosai a gane wannan. Manufar Isra'ila ita kuma a cikin wannan faɗar da Amurka, in aka yi nazari nazari mai zurfi, za a ga cewa akwai wuraren da suka haɗu, akwai wuraren da suka rabu. To za mu yi magana akan wurin da suka rabu, don inda suka haɗu a can da yawa mun faɗa. A inda suka rabu a nan shine Isra'ila tana ganin cewa Turkiyya da Iran da ma ƙasashen Larabawan Gulf da Amurka da ta shiga cikin ƙasashen Larabawan Gulf ta riƙe musu wuya, ta zama musu kansa, tana tsotsar jininsu, tana shanye musu mai, barazanarta ne daga kawwana Greater Israel ɗin da take son ta kawwana. Turkiya barazana ce a Isra'ila a can ƙarƙashi idan aka tona, koda kuwa sun haɗu a diplomasiya yanzu, amma a ɓoye barazana ce ga Isra'ila da Turkiya da ƙawayenta. Iran ba sai an yi magana ba, kowa ya sani. To ƙasashen Larabawan Gulf ma da suke zaune da Isra'ila zaman doya da manja ne. Suna kallanta, tana kallon su, suna saunarta, tana saunarsu, suna ganinta a matsayin wani shaho da yake son ya darfafe su a matsayinsu na 'yan tsaki. Sai suka sheƙa ƙarƙashin wata uwa da suke ganin in suka shiga cikin gashinta za ta yi musu maganin Isra'ila. Wannan uwar ita ce Amurka. Tun daga yaƙin kwana 6 da aka buga da Larabawa da Isra'ila har yanzu a haka ake. Tun daga wannan lokacin siyasar Amurka ta ɓoye, daga cikin manufofin siyasar Amurka ta ɓoye a ƙasashen Larabawa akwai zaman sojojin Amurka a ƙasashen, akwai riƙe Isra'ila da hana ta daga fatattakar ƙasashen kai tsaye, saboda idan ta fatattake su kai tsaye, to abubuwan da Amurka ke samu a cikin ƙasashen na amfani akwai matsala. Ba lallai Amurka ta same su ba, saboda ita tana son ta mamaye komi ne, ta haɗiye komi, ta shanya komi. To sai Amurka ta je ta kakkafa bases a ciki. Daga cikin amfanin bases din, ba shi kaɗai ba ne amfanin su, amma daga ciki babba yana hana dabarun da haka ba. Tuntuni da Isra'ila ta mamaye Misra, da Isra'ila ta mamaye Jordan, da Isra'ila ta danna ta mamaye Kuwait da Iraki da Syria da sauran wurare. Shi yasa yanzu Syrian ai ga nan da ta faɗi an ga ta yaga. To babban manufar Isra'ila a cikin wannan faɗa ta farko a Iran shine kawar da Iran domin ta iya samun damar shimfiɗa Greater Israel. To daga cikin kawar da Iran domin cimma babban manufa, akwai kuma wani salo da wani shiri da suke da shi na ɓoye na ganin yaya za mu yi bayan mun yi maganin babban matsalar mu Iran, ƙananan matsalolin mu ma na yankin mu yi maganin su. Daga cikin ƙananan matsalolinta akwai Turkiya da ƙarfin Turkiya.
Da ke dawowa. Daga cikin ƙananan manufofinta akwai ƙasashen Larabawa ba su da ƙarfin da za su iya tare ta, amma akwai wani ƙarfi da ke zaune cikin ƙasashen Larabawan da ke zama mata barazana, shine ƙasar Amurka. To tana buri ƙasar Amurka ta kwashe ta bar wannan yankin, kamar yadda Iran ke burin ƙasashen Amurka su kwashe su bar wannan yankin. To amma hanya da kuma istratijiyar da Isra'ila ta yi shekaru kusan 50 tana amfani da shi na yaudara da makirci da mugunta da daɓa ma masoyi wuƙa a baya da idon ta, wato wata ƙasa ce wadda za mu iya kiranta, in za mu kalli ƙwaƙwalwarta za mu ce ƙwaƙwalwar narcissist. Ƙasa ce mai irin naz'a ta annarjisiya, nasisanci da ninanci na wuce gona da iri, wadda akan manufofinta na annaz'atul arqiya, ethnocentrism, ƙabilanci da nuna wariyar launin fata, duk wani amininta za ta iya daɓa mai wuƙa a baya domin tauce. Shi yasa ta daɓa ma Turai wuƙa a baya a Ukraine, kuma yanzu take ƙoƙarin ta daɓa ma Amurka wuƙa a baya a Amurka da kuma a ƙasashen Larabawa, saboda tana ganin yanzu kusan amfanin Amurka a wurinta yana gab da zai ƙare. To wannan istratijiya ɗinta ta daɓa ma maƙiyanta wuƙa yanzu ya kusa ya batta a cikin filin daga ba ta da, sorry, ta daɓa masoyanta wuƙa ya kusa ya batta a cikin filin daga ba ta da wani masoyi guda da ya rage mata. Yanzu haka Turai sun fara kawwana wata majmu'a ta tarayyar 'yan siyasa da masu faɗa aji na maƙiya Isra'ila, wanda nan gaba kaɗan idan aka yi guguwa, to mafi yawancinsu su ne za su anshi ƙasa. Haka ma a cikin ƙasar Amurka. To wannan manufar nata shine babban rauninta. Sorry, wannan strategy nata da ba ta kallon masoyi game da abu ne shafi interest ɗinta. Na'am, ƙasar Amurka su ma interest ɗinsu suna cewa Amurka first, in suna ƙaddamar da interest ɗinsu, amma duk da haka sun fi Isra'ila kulawa da ƙawaye. Sun fi Isra'ila sauƙi wajen abubuwan da suka shafi kawar da masoyi domin cimma manufa. Saboda su na Isra'ila suna yin shi ne irin yadda kasan ba su ganin kowa a gabansu sai wannan ƙasar. Su kuma Amurkawa mafi yawancin lokaci suna cizawa suna diban baki, wato in ma za su kawar da ƙasa wadda interest ɗinsu ya yi ɗaya, sun fi son su yi shi da dabaru da yaudara, ba kai tsaye muwajaha a gaba da gaba ba. Wannan saɓanin na manufar farko a cikin faɗa shi ya kawo ake jin labarin jami'an Mossad a cikin ƙasashen Larabawa jiya da yau ma an gansu suna zuwa wuraren da Iran bata kai hari ba, wanda Amurka ba ta wurin, na Larabawa ne, suna ƙoƙarin su daddasa bama-bamai bama-bamai su tashi. Tashin bama-baman zai harzuka Larabawa su dira su fara faɗa da Iran kai tsaye. Faɗan idan ya kaure, ita wannan rikicin zai zama mata lada da za ta taka ta gama da Iran, ta gama da ƙasashen Larabawa, ta gama da Amurka, daga baya ta waiwayo ta gama da Turkiya. Wannan shine istratijiyarta. Amma wannan saɓanin manufar farko da Isra'ila da Amurka suke da shi zai zama babban taki ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan ta wanke allanta daidai da yadda ya kamata. Saboda me? Larabawa sun fara gano cewa waɗannan bases ɗin, sun ma gano za mu ce ba malaɓarsu ba ne daga Isra'ila. Saboda bases ɗin ba su tsira daga narkon Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Don haka yanzu suna lalaben ina malaɓa ta biyu take daga wannan kansar da aka zo aka dasa musu a cikinsu, daga wannan sharrin da yake neman ya canye ɗanye da busasshe, ita ce Isra'ila. Lalaben manufa, idan Iran ta iya durƙusar da Isra'ila ta hanyar wannan hare-hare da suke kai musu, suka iya mai da su baya, Suka watsa bases ɗin Amurka, to lallai a cikin Larabawa ana hasashen al'ummar Larabawa za su zabura su kawar da kuma manya-manyan masanan da ke cikin da masu faɗa aji, irin shugabannin ƙabilu da sauransu, da masu da malamai da masu da manya-manyan masu kuɗinsu da masanansu da falasifawansu da sauransu, za su zabura a dafa ma talakawa su kawar da waɗannan hukumomin, sai a kawar hukumomin al'umma waɗanda za su haɗa hannu da 'yan uwansu Iraniyawa domin haƙaƙar da babban manufa ta hana Isra'ila ta je ko yana da ma kawar da Isra'ila. Manufar Amurka ta farko a cikin wannan faɗan, 'yan gefen MAGA, ba gefen MIGA ba, amma gefen MIGA, wato Make Isra'ila Great, lobby ɗin Isra'ila a Amurka, waɗanda suke dama don cikin cabinet ɗin Trump, kamar da muka ce camp biyu ne. To su kam da Isra'ila da su manufarsu ɗaya. An ji abin da jakadan ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka a Isra'ila ya faɗa kwana kamar sati ɗaya kafin a fara faɗa, ko kuma dai kwanaki kafin a fara faɗa, cewa su bai dame su in ma Isra'ila duk za ta mamaye ƙasashen Larabawa ta anshe su, bai dame su ba. To manufar Isra'ila Greater Israel awwala, ko da kuwa wurin ƙoƙarin kawar Greater Israel ne take ganin a kawar da Iran, a kawar da Turkiya, a kawar da ƙasashen Larabawa, daga ciki har da kawar da bases ɗin Amurka. Manufar Amurka kawar da anshe iko MAGA, ta gefen MAGA kenan, anshe iko da kuma neman saranda na ƙasashen da ta lissafa, daga cikinsu akwai Iran, domin ta yi yadda take so da man, ta haɗe da man Larabawa da na Iran a hannunta, ya zama ita ke sha. Gefen MIGA kuma manufarsu guda da Isra'ila, haɗe da kuma batun saranda da Isra'ila da MAGA da MIGA da globalist da duk tarkacen yamma in game da abin da ya shafi sai ɗara, dama tafiyar su guda. Amma yanzu Isra'ila abin da ya dame ta a 2026 da 2027, Greater Israel. To me manufar Iran a cikin wannan yaƙin? Me objectives ne Iran? Sannan wace hanya ta bi? Su sun bi hanyar yamutsi da rikici da kuma daɓa ma aminan su wuƙa a baya domin cimma manufofi, suna ganin kamar za su iya gamawa. Suka daɓa ma aminan su wuƙa, to ga ina ga irin su Iran? Shi yasa sun yi tanadin sharri bayan sharri bayan sharri bayan sharri bayan sharri a cikin wannan faɗan, wanda za su ta bayyana da shi, su ta bayyana da shi, domin sun san cewa wannan faɗan in ba su yi nasara ba sun tafi kenan. Za su yi duk abin da za su yi akan ganin ba su tafi ba.
Sun tafi, Allah ya yarda.
Kuma da izinin Allah sun tafi kenan, kamar yadda za mu gani.
Insha Allah.
Me manufar Iran? Manufar Iran na ɗaya shine kawwana national unity bayan wannan harin, bayan shaharatar da Sayyid Qa'id, ya zama al'ummar ƙasar suna nan cure waje ɗaya, da kuma daƙile barazanar cikin gida, waɗanda bara gurbin cikin gida, 'yan leƙen asiri da masu miyagun manufofin da ke son su haɗe da Amurka da Isra'ila ya zama duk baɗala ake yi, daƙile su da kuma barazanar waje. Manufa ta ɗaya kenan. Manufa ta biyu kuma hana aiwatar da regime change wadda MIGA ke nema, wadda MAGA ta ɗauke shi a matsayin tsanin da za ta taka domin ta cimma samun saidara da nufuzi akan tattalin arzikin Iran da siyasarta. To hana wannan regime change ɗin da kuma mayar da shi regime change ɗin, wato sauya tsarin gwamnati, su mai da shi ya ɓulla a Amurka, ya ɓulla a Isra'ila. Manufa ta biyu kenan. Manufa ta uku, korar sojojin Amurka daga dukkanin wannan yankin gaba ɗaya, ya zama babu sojojin Amurka a wannan yankin, saboda zaman daga cikin manyan manufofin zaman sojojin Amurka bayan tabbatar da maslaha tattalin arzikin Amurka, akwai kuma ba da kariya ga Isra'ila daga zaburar Larabawa da sauran musulmai da irin Iran da Turkiya daga diramma Amurka. To in suka kawar da waɗannan sojojin, to Isra'ila ba ta da mai ceto kenan, ita ma sai a share ta domin cimma manufar gaba, wadda ita ce ni hana Isra'ila kafa Greater Israel. Shine manufa ta huɗu. A nan da Iran da shugabannin Larabawa da Turkiya sun haɗu, saboda Greater Israel duk barazana su ce a siyasa da addini da zamantakewa da tattalin arziki da sakafa. A nan gaba ɗaya sun haɗu. Larabawa na ganin cewa sai dai sun bambanta a wajen methodology wajen ganin hana Isra'ila. Larabawa na ganin cewa sansanonin Amurka za su hana Isra'ila daga zaman ta Greater Israel, don ba za ta shigo ba in ga sansanonin Amurka a matsayin mai gadin su.
Ba su san cewa wahami ba ne wannan sai yanzu. Ita kuma Iran tana ganin cewa ta da al'ummun yankin daga bacci, su tuna da addinin su, su tuna da mutuncin su, suna da sakafa su, su tuna da tattalin arzikin su, su san ciwon kansu, su tashi su anshi gwamnatin su, shine hanyar da ya kamata a bi, wato resistance kenan. Hanyar tirjiya shine hanyar da za a bi domin a cimma. In ta kama har a ɗauki makami, to sai a ɗauka. Manufa ta gaba da Iran take da shi a wannan yakin shine kawar da Isra'ila. Bayan an hana Isra'ila ta zama greater, to ai ta ɗibi wasu yankuna da ta riƙe shekara 70 ko shekara mai zuwa za ta zama 80 ko, to kawar da Isra'ila domin haƙaƙar da mafarkin tsinuwar 80, kawar da Isra'ila daga doron ƙasa da shimfiɗa wata sabuwar hukuma a wannan yankin na Falasɗinu da za ta tattara ta rungumi duk gamayyar al'umman da ke waɗannan wurin, da musulmansu da kiristansu da yahudawansu, ta ba kowa haƙƙin shi da 'yancin shi a yadda ya kamata, ba yanzu yadda Isra'ila ke yi ba, ta kashe kirista a yankin Falasɗinu, ta kashe musulmai a yankin Falasɗinu, duk wanda ke yankin ta danne sai ita kaɗai. Wannan wani kalar nauyi ne, wani kalar game ne baki Isra'ila ke bugawa, dirty game take bugawa a yanzu na farmakar Iran da kuma ƙoƙarin cimma waɗannan manufofin. Ba ta da tabbacin nasara, amma kuma ba ta da zaɓi. In dai tana nan da akan manufarta na Greater Israel, sai ta yi shi. Kuma countering ɗin Isra'ila yana buƙatar gagarumin lissafi, yana buƙatar manya-manyan gwaraza da suka ƙware wajen sanin manufofi da kuma yadda hanyoyin da ake bi a haƙaƙar da manufofin, hanyoyin da addini da hankali da mutuntaka za ta yi da su, ba hanyoyin da Isra'ila take bi ba wanda sun saba da addini, sun saba da hankali, sun saba da mutuntaka, hanyar dabbanci, hanyar makirci, hanyar mugunta, hanyar keta, hanyar yaudara, hanyar ha'inci. To tambaya, ƙasar Iran tana